Zuri'a Biyu, littafi na 50. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 50. A littafin da ya gabata, littafi na 49, mun dakata ne daidai inda Farida na gaban madubi tana shafa mai, Fatima na zaune a bakin gado ta gama shiryawa, ta kalli agogo ta ce, "Kai Farida, dan Allah ki sauri kar a fara, na rasa ma me yasa ma bakya da zafin nama wallahi. Tun ɗazun shiryawa kawai ya gagare ki, sai ma wani mulki mulkin mai kike kamar ma kina tsoron taba jikin naki." Ta kuma jan wani mugu mugun tsakin. Farida ta kalle ta daga cikin madubin ta ce, "Ke dai Fatima kan kina da matsala. Daga jin tashin kiɗa kika rikice haka sai ka ce dujjal." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da bata lokaci ba za mu ɗaura. Fatima ta ce, "Ashe ma kin gane jikina har rawa yake da na ji kiɗan nan. Ki yi hankali dai, kar dujjal ɗin ya zo ki fi shi." Fatima ta ce, "Ba amin ba muguwa, dan Allah ki bar maganan nan ma ki ƙarasa, dan Allah mu fita ko ma fitar ma ko kuma fitan barkin." Farida ta ci gaba da shiryawa, fauda ta shafa a fuska, ta saka light jan baki da maskara a gashin giranta, sai gashin ta yi zarra-zarra kamar ma ta saka eyelashes. Iya abin da ta saka a fuska kenan, amma ba ƙaramin kyawu ta yi ba. Rigan ankonta ta ɗauka ta zira, Indian sari ne golden color, ta saka riga ƙarama mai tirikwata hannu. Babu wani ado a kan shi, ba wani ado aka yi mishi ba, sai dai kan an fitar da six pieces riga, ɗinkin mugun kyau ya yi mata. Ya kama jikinta tsam, siket ɗin nan ya bubbuɗe irin dai ɗinkin nan Indians. Gashin kanta a sake yake, ya sauko har kafaɗanta, dama kuma ta gyara shi da abun gyarawa, kamar ma telefon waya. Ta yafa gyalen kayan, ta saka ɗan kunne da sarƙan Indian jewelries. Ta kuma saka sarƙan saman kai, ta ɗiga jambaki a goshi. Wow, ko ina babu inda Farida ba ta yi kyau ba, sosai sosai ta yi kyau, sai ta dawo ma Indiya sak. Fatima ta miƙe tsaye tana tafiya ta ce, "My friend, kin ganki kuwa? Sai kika dawo kamar ma irin 'yan Indiyan nan, gaskiya kin haɗu, har amaryan nan ma na san kin fita kyau. Waya mu tafi," ta faɗa tare da miƙa mata silban takalminta mai tsini ta saka. Farida sunkuya ta saka, ta ɗauko turare ta feshe jikinta da shi, ita kanta ta san ta yi kyau ba kaɗan ba. A hankali ta fara taku, Fatima na jefanta a baya. Lokacin da suka fito har ango ya iso, yana zaune a wajen zaman shi tare da amaryar shi da ta sha kyau ita ma. Tun daga kofan falo hankali ya dawo kanta. Shamsuddin da ke gefen jikin mota bai ma san lokacin da ya fara tattaki zuwa wajenta ba, sai ka ce mayen ƙarfe ne ke jan shi. Yana isowa ya tsaya dab da ita, ya kai bakin shi kunnenta ya ce mata, "Farida, dole in aure ki insha Allahu. Ke nawa ne. I can't afford to lose you. You are mean for me and me alone." Ta ji daɗin maganan shi, ta lumshe idanuwa suka jere. Shadda ce gizina cotton color ya saka, hab jamfa ya ɗinka, takalminsa ma koba, kan shi kan babu hula amma ya yi aski mai kyawu, an yi mishi shebin ɗin wurin gaban shin nan kan yayi kyau, sajen shin nan ya fito yayi raɗau da shi, sai kuma ma ya saka daye a kan, amma kan bai yi baki sosai ba. Ya Shamsuddin ya yi kyau sosai shi ma, dacewa suka yi kuma suka fito tare gwanin sha'awa. Masu hoto da masu bidiyo coverage ne suka mayar da kayan aikin su kansu. Fatima na bayan Farida, taku suke yi daidai ɗaya bayan ɗaya kallo ya dawo kansu. Mummy na ganin su ta ji daɗi ya kama ta sanda ta saki murmushi a take, kuma hawaye ya cika mata idanuwa, tana mai yi wa Farida fatan Allah ya sa auren su da Shamsuddin ya yi yiwu. Wajen zama aka nuna musu kusa da na amarya da ango. Abdulkadir na ganin fitowar Farida gaban shi ya faɗi, duk da baya son ta bai isa ya ce bata da kyau ba. Kyan Farida na daban ne, ya ji babu daɗi a zuciyar shi. Aka kira amarya da ango suka yi rawa, aka musu liƙi sosai. Can aka kira Farida da Shamsuddin, mutane da dama sun ɗauka su ma couple ne. Suka fito tsakiyar taro amma ba wanda ma ya rawa a cikin su, sai dai ɗan jijjiga jiki dai da ake yi wanda ba za a rasa ba irin na 'yan jami'a. Sosai taro ya yi kyawu, an ci an sha an yi rawa yadda ya kamata kafin naka fara watsewa. Haka aka ci gaba da hidimar biki har aka kai amarya ɗakinta. Gida ya yi kyawu ba kaɗan ba, har dare Farida na gidan amarya sanda ma ta tabbatar komai ya yi daidai kafin nan ta dawo gida. Tun da aka yi bikin Fa'iza gidan ya yi wa Farida shiru sosai. San ma babu daɗi, sai a lokacin take jin zaman gidan ma zai mata wuya sosai. Gidan shiru babu daɗi, ga Momi kullum tana ɗaki bata da aiki sai kuka da tunani. Dadi ma bashi da walwala at all, dan ma malama Fatima tana ƙoƙarin lura da abincin shi kuma tana ɗan jan shi da hira.
Farida ta kasa daurewa zuwa yanzu, so da ƙaunar Shamsuddin yana ƙara shiganta. Inda abun ma ya mata yawa, ta yi kuka har ta gode Allah, ba ta da aikin yi sai tunani. Wata ranar Talata da safe sun yi waya da Shamsuddin, dukkaninsu kuka suke a cikin wayan ɗin. Farida ta ce, "Shamsuddin, ya kamata a ce ka rarrashi Abba by now." Shamsuddin ya ce, "Ba irin roƙon da ban mishi ba, haka ma Momi. Duk lokacin da ta mishi magana sai sun samu matsala. Yanzu babu abin da muke sai addu'a. Ban cire rai ba Farida, ina ji a jikina ketawa ce." Farida ta kama ƙirjinta da ya fara mata ciwo, ta fara tari sosai, can wayan ya faɗi ta kwanta a ƙasa. Ta ɗauki tishu ta zubar da kakin mai zafi, me za ta gani? Jini ta gani. Jini sosai ta yi a kakin. Ta zaro ido waje, ta ɗauki wayanta ta gaya wa Shamsuddin. Babu ɓata lokaci ya nufo gidansu Farida. Kafin ya iso jikinta ya yi tsanani har ma an kai ta asibiti. Jininta ya hau sosai, kwananta 3 a asibiti aka dawo da ita gida. Dadi ya shiga ɗakinta ya zauna a side bed ya ce, "Princess, tashi mu yi magana da ke." Ta lallaɓa ta tashi. "Princess na san abin da ke damunki. Na yi wani shawara ne, me zai sama in je in bawa baban Shamsuddin haƙuri. Ina ganin in har na je da kaina na karya bille zai amince." "Dadi, zan bi ka dan Allah, zan je in bashi haƙuri in ma wani abun na yi mishi." Shiru Dadi yayi yana jimanta yawan san da take wa Shamsuddin. A ranar suka nufi gidan su Shamsuddin bayan sallar magariba. Dadi na tsaya ƙofar gidan, ita kuma tana cikin mota kafafuwanta a waje saboda ba za ta iya tsayuwa ta jima ba don jikinta ma babu ƙarfi sosai. Abba ya fito ya mika wa Dadi hannuwa suka gaisa a mutunce. Bayan nan Dadi ya ce, "Malam, cewa na yi bari in zo dama da kaina in roƙe ka akan zancen yaran nan, don Allah ka daure ka bar su su yi aure, in ka yi haka ka yi jihadi. Kar tunanin asalin yarinyar nan ya sa ka ƙi ta, in har ka ƙi amincewa ɗanka ya aure ta, kowa ma ya ƙi amincewa da aurenta kenan. Za a bar ta ta lalace a haka kenan? Malam, in har ‘yarka ce hakan ya kasance da ita, za ka ji daɗi in kowa ya ƙi amincewa da aurenta? Wannan abun da ya faru ba laifinta ba ne, masu laifin daban, ita ce kuma ke biyan laifin da ba ma nata ba. Ka dubi girman Allah malam, ka bar yaran nan su yi aure tunda dai suna son juna. Ka daure ka yi jihadi, Allah ne kaɗai zai saka maka." Abba ya gyara tsayuwa ya saka hannu a cikin aljihu ya ce, "Haka ne Alhaji, na san abin da ka faɗa gaskiya ne, amma ka sani wallahi ban ƙi yarinyar nan don ƙaddarar rayuwanta ba. Na ƙi ta ne saboda munanan ɗabi'unta. Wancan ƙaddaran zai iya faɗuwa akan kowa. Ina da ‘ya'ya, ina da ƙanne da ‘ya'yan ‘yan uwa, ƙaddara zai iya faɗawa a kansu, don me ma zai sa in ce ba na son haɗa jini da ita saboda laifin da ba ma nata ba?" Dadi ya jinjina kai yana tunanin abin da yake faɗa. Ya ce, "Malam, duk abin da kake ji a kanta wasu gaskiya ne, wasu kuma ƙarya ne. Ƙarya ya fi yawa a kanta, kuma wallahi ka yarda da ni, yarinyar nan ta canza sosai kamar ma ba ita ba. Please give her a chance. In ka ga wani abu ba daidai ba ne, blame me for that." Shiru Abba yayi, Alhaji Almustapha ya mishi ƙwarjini sosai, ya kasa ma mishi musu. Ganin haka Alhajin ya ce, "Ga yarinyar can a mota, ta ce a kawo ta ta baka haƙuri." "Princess," ya kira sunanta. "Na'am Daddy," ta faɗa tare da fitowa ta ƙarasa kusa da su. Tana isowa ta durƙusa har ƙasa cikin girmama ta ce, "Ina wuni Abba?" Kallonta yake ba tare da ya iya amsawa ba. Jin bai amsa ba ta kuma cewa, "Ina gajiya?" Nan ma shiru ta ji, don haka ma ta ɗaga kai ta gani ko ja in ja. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa da ƙarfi tare da dafe ƙirjinta da yake bugawa da sauri-sauri. Fuskan da ta gani ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Dama wannan mutumin shine baban wanda ma take ganin shine mahaɗin rayuwanta. Tashin hankali. Kar kar jikinta ya fara rawa har ma wani jiri-jiri ta soma ji, ba za ta taɓa mantawa da wannan fuska ba. Tar take ganin lokacin da ta yarfa mishi mari masu kyau guda biyu. Da sauri ta runtse idanuwanta ta kama hannuwan Dadi cikin kuka ta ce, "Dadi, mu tafi, ba zai taɓa yadda in aure ɗan shi ba saboda girman laifin da na yi mishi. Dadi, mu tafi, na haƙura don na san ma ba zan samu Shamsuddin ba. Don Allah Dadi, ka taya ni ba shi haƙuri bisa laifin da na yi mishi." Ta durƙusa kusa da ƙafan shi ta ce, "Abba, don Allah ko da ma ba za ka bari Shamsuddin ya aure ni ba, ina neman yafiyarka akan abin da na yi maka. Wallahi na yi nadama daga rayuwana kala-kala. Na canza hali, ka yafe min." Ta fashe da kuka sosai ta shiga cikin mota cikin kuka. Numfashinta ya fara sama-sama yana fita da sauri-sauri. Cak numfashinta ya ɗauke. Ai da gudu Dadi ya yi kanta yana kiran sunanta, amma ina, ta faɗi. Dadi ya fara jijjiga ta yana kiran "Princess, Princess." Ganin ko motsi ba ta yi ya ƙara bashi tsoro, ya kwantar da ita ya rufe motan ya dawo wajen direba ya zauna kafin nan ya tayar da motan. Baban Shamsuddin ɗin ya ƙaraso ya leko ta window ya ce, "Subhanallahi, me ya same ta Alhaji?" Ko kallon shi Dadi bai yi ba ya tayar da mota zai bar wajen.
Allah ya sauwaƙe, ya faɗa tare da matsawa da sauri don ma juya motan da Daɗi ya kamar ma zai tashi sama. Zuba motan idanuwa ya na ɗan lokaci kafin nan ya ɗaga kafaɗa ya shiga ciki yana san bato shi kaɗai. Sai dai mutum, sai dai ta mutu in dan Shamsuddin take wannan sume-sumen. Ummi na tsaye ya wuce yana ta maganan banza. Me ya faru, abban yara? Ta tambaye shi. Yana zama yake bata labari ba tare da ya lura cewa Shamsuddin na cikin ɗakin ba, yana gyara wa Ummi labule. Wannan ja'irar yarinyar mara kunya ce ta biyo mahaifinta, wai ta zo ta bani haƙuri. In ma ban da rashin kamun kai a ce kina mace ma ki zo gidan saurayi ba wa mahaifin shi haƙuri. Ke me ka ce musu? Ummi ta tambaye shi, hankalinta a tashi tana ma zama kusa da shi. Shamsuddin kuma tsayawa ya juyo gaba ɗaya yana kallon mahaifin nashi cikin son jin ma amsan da ya basu. Me kuwa zan ce musu? Kina ganin ma dan sun zo zai samu an canza ra'ayina ne? Kafin ma in ba da amsa ma ta san cewa ma gaba ɗaya she is disqualifying. Shi ne fa ta wani suma ko mutuwa ne ma ni ban sani ba. Yanzu haka ma baban nata ya wuce da ita a guje kamar ma zai hauta ta kaina. Na san mahaushi na yake ji, sai dai kan su mutu da shi da ‘yar tashi. Shamsuddin dai ba zai aure ta ba, sai dai ta haɗe zuciyarta ta mutu. Ƙaran sake ƙarfen labule ne ya dawo da hankalin su wajen da yake. Kafin su yi wata wata ya faɗi ƙasa da gudu. Ummi ta kan shi tana jijjiga shi. Ina ko motsi baya yi, jikin shi yayi sake kamar ma shi ma gawa. Kana gani ko malam, kaga abin da ka janyo wa yaron nan ko? Yana maka biyayya sosai, yana son duk abin da kake so, amma kai ka kasa yin haƙuri ka bar shi ya samu cikar burin shi. Me yasa, me yasa, me yasa dan Allah? Tana magana cikin kuka, shi kuwa kawar da kai gefe ya ce sai dai ya mutu, na yafe shi da dai in bar shi ya auri yarinyar nan. Ummi ta matso kusa da shi ta ce ban san haka halinka yake ba. Wannan zuciyan ba na musulunci ba ne tunda baya yafiya. Wallahi in Shamsuddin ya mutu kai ka kashe min shi. Dan yaron nan da ganin daurewa yake har ma ciwon damuwa ya kama shi kuma ya gama cinye shi. Dan Allah ka sassautawa kanka da yaran nan. Ka ɗauki hakan a matsayin ƙaddara. Ka tashi mu kai shi asibiti kar ya mutu, ko motsi baya yi fa. Ganin bashi da niyyar motsawa ya sa ta kuma fashewa da kuka, ta koma wajen Shamsuddin da ke kwance kamar ma inda ta bar shi. Ta dinga jijjiga shi tana gunjin kuka. Gunjin kuka take tana ta jijjiga shi babu ɓata lokaci. Ganin da gaske baya motsi ya sa abban nashi miƙewa cikin damuwa ya ƙarasa wajen shi. Ya ɗaga hannuwan shi sama ya sake sake ta. Ya kalli hannuwan ya tafi a sake. Nan hankalin shi ya kuma tashi sosai, da sauri ya ɗaga shi ya ɗora a kafaɗan shi ya fita da sauri. Ummi ta zari hijabi ta rufa mishi baya zuwa asibitin da ke kusa da su. Dadi na isa da Farida asibiti da suke zuwa aka shiga da ita don ba ta taimako na gaggawa. Hakan ne ya kasance da Shamsuddin. Kwanan Farida 7 a asibiti kafin na aka sallame ta. Shamsuddin kuma ya yi kwana 3. Ko da ma ya koma gida ya ƙi wa kowa magana, duk maganan da za a yi mishi sai da ya yi ta bin mutum da ido. Hankalin mahaifin shi ya ɗan tashi sosai, ya fara tunanin ko abin ma ya taɓa mishi ƙwaƙwalwa ne. Ummi bata da aikin yi sai kuka, ita ma fushi take yi sosai da mijin nata. Wata rana da safe Ummi ta gama yi musu aikin gini sun shigo. Wata rana da safe Ummi ta gama su aikin gini sun shigo suka ci gaba da aikin da suka fara. Tsabagen tana fushi da shi ko tambayan shi ma bata yi ba. Abba ne tsaye a cikin gidan Alhaji Almustapha sanye da jamfa fari kal da farin hula a kai. Ya foldin hannunsa a ƙirji. Dadi ya fito daga cikin falon don ganin wanda aka ce yana sallama da shi. Ganin abban Shamsuddin ya faɗaɗa murmushin shi kamar ma babu abun da ya faru, ya ce malam ashe kai ne? Da baka tsaya ma a nan ba ai, bismillah shigo mana ƙaraso ciki, ya faɗa yana nuna mishi hanya. Abba ya ce a'a Alhaji, nan ma ya isa. Alhaji bai masa musu bai matso kusa da shi ya miƙa masa hannuwa suka gaisa sosai. Abba ya ce Alhaji, abin da ya kawo ni kan zancen yaran nan ne. Alhaji, ban ƙi ‘yarka ba saboda asalinta ba, sai wani babban laifi da ta yi min. Ina ganin ko kai ne wata ta yi wa hakan za ka iya yin fiye da abin da na yi. Alhaji Mustapha ya gyara tsayuwa yana jinjina wani irin laifi mai girma ne aka ta aikata. Muryan Abba ya dawo da shi daga duniyan tunanin da ya tafi. Alhaji, shekaran baya ta zo inda nake aiki sai ya wallahi Alhaji yarinyar nan ita ta bangaje ni har wayan hannuwan ta faɗi a ƙasa. Abun mamaki tana juyawa ta zabga mini mari. Alhaji Almustapha ya zaro ido waje tare da dafe kunjin shi kamar shi aka mara a lokacin. Kafin an kara ta kuma ɗaga hannuwa ta mare ni a ɗaya gefen, ta kuma haɗa min da zafafan maganganun cin mutunci tana cewa ni matsiyaci, zafin talauci ne ke damuna.
Alhaji, zagi dai marasa daɗin ji, saboda Allah dan na kyamace haɗa jini da yarinyar nan zaka ga laifina? Tun da nake a rayuwana ba wanda ya taɓa marina ko iyayena, dan ma ina ƙoƙarin kiyaye abin da zai sa in ɓata musu rai. Sai a ce yarinyar da na haife ta a cikin cikina a gaban mutane ta mare ni akan fuska har sau biyu. Ya ƙara shi magana yana shafa fuska, muryan shi na rawa cikin ƙunar rai. Alhaji ya sauke ajiyar zuciya ya ce, wallahi ba kai laifi ba, ko ni aka wa haka ba zan taɓa mantawa ba. Ban ga laifinka ba anan. Abba ya ce, Alhaji, ina ganin girmanka, ina mutunta ka, na kaman ban kyauta maka bane a ce ka zo har gida neman alfarma a wajena babba. Na gaya maka abin da ya sa na hana, shi ya sa ma na ce to bari in yi tattaki har gida in gaya maka dalili. Fatan dai ba za ka ga laifina ba yanzu. Alhaji ya ce, na gode ƙwarai malam, Allah ya shige mana gaba, na gamsu sosai. Shamsuddin yaro ne mai kirki da natsuwa, shi ya sa ma na yi sha'awar haɗa zuri'a da shi. Da na san da wannan matsala a ƙasa, da Fa'iza ƙanwarta da aka yi aurenta kwanaki na haɗa su, don ina sha'awar haɗa zuri'a da kai, amma ba matsala, haka Allah ya so. Abba ya ce, Alhaji, yanzu ma za mu haɗa insha Allah. Na amince da zancen auren su, Allah ya sa hakan shine yafi alkhairi a gare su baki ɗaya, na yafe mata. Alhaji ya ce, alhamdulillah, na matuƙar murna ƙwarai, Allah ya faranta maka inda ka faranta mana, na gode sosai. Abba ya ce, babu komai Alhaji, mun gode da kyautar da kai wa Shamsuddin, Allah ya ƙara buɗe. Never mind. Shamsuddin ya cancanci fiye da wannan a wajena, yi wa kai ne. Suka yi sallama har bakin gida Alhaji ya raka shi kafin nan ya dawo. Farida na zaune a falo tana shan kunu, jikinta babu ƙarfi. Dadi ya zauna kusa da ita cikin fara'a sosai ce, Princess, guess what? Ta yi fari da idanuwa ta ce, that what? Abban Shamsuddin ne ya zo gidan nan, ya ce ya amince da zancen aurenku. Ta sake mok ɗin hannuwanta da sauri tare da da gaske Daddy? Ta faɗa cikin murna sosai, kai ɗaga mata. Alhamdulillah, alhamdulillah, ta dinga maimaitawa. Daddy, how comes? Daddyn nata ne ya ɓata rai lokaci ɗaya ya ce, he told me what you did to him. Haba princess, ashe abun naki har ya kai ki ɗaga hannuwa ki mari babban mutum kamar wannan? Gaskiya I'm not happy. Na ji kunya shi sosai wallahi. Ya yi ƙoƙari sosai, inda ni ne ma ba zan taɓa amincewa ba. Yanzu da wani ido zaki dinga kallon shi a matsayin surukinki? Seriously, I am very surprising. Ban taɓa tunanin zaki iya yin hakan ba. Ta sunkuyar da kai ƙasa feeling very sad, tana wasa da tire da ke kan cinyanta. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Tarin da na sani ne ya cika mata zuciya. Daddy ya yi mata faɗa sosai, jiki a sanye ta shige ɗakin mahaifiyarta ta faɗa jikinta tana kuka. Momi ta ɗago ta tana tambayanta abin da ya faru. Nan ta gaya mata komai. Mommy was shocked sosai ta ce, haba Farida, how on earth zaki mare babban mutum mai bi ma har da ma bakin mutane da aka dinga yi miki, wallahi shine baki wahala a wancan garin. Farida ta share hawaye ta ce, su ne momi. If I can remember, mutumin nan ya min baki a lokacin da wasu kuma daban. Allah na tuna lokacin da yake rinka faɗan abubuwa babu marasa daɗi, babu abun da ba a faɗa ba. Allah na tuba, ka yafe min, Allah ya sa ƙarshen wahalan da zan sha kenan a rayuwa. Amin amin, momin ta ce tana shafa mata kai ta kwantar da kanta a ƙirjinta. Farida ta ce, I love you, mom. Ta ƙara da cewa, mommy, why are you always in your room? Kin daina fitowa falo. Mommy ta ce, Farida, ina kunya haɗa idanuwa da daddyn ku ne. Why? Ta tambaya tana kallon ta ido cikin ido. Mu bar zancen nan, in lokacin da ya kamata ki sani yayi zan sanar da ke. Farida bata ja ba, a haka dai ta bar zancen. Shamsuddin na zaune a bakin gado yana kallon hoton ledan ɗakin shi, yana bin zanen da ido kamar ma mai neman wani abu a cikin zanen. Wayan shi ya ringing. Jin ringing ɗin Farida ya sa ya ɗauka tare da sallama a hankali. Alhamdulillahi, abbanka ya amince da aurenmu. Ta faɗa cikin murna ba tare da ta amsa mishi sallaman shi ba. Ya zabura ya miƙe tare da cewa, wai dan Allah da gaske kike yi? Wallahi da gaske nake. Da kanshi ya zo har gidanmu da safe yake gaya wa dadina. Cillo ya yi da wayan ya fito da sauri ya yi wajen mahaifiyar shi, tun a bakin ƙofa yake kwala mata kira, Ummi, Ummi. Ta fito daga uwar ɗaka da sauri riƙe da zabi. A tsakiyar falo suka ci karo. Abban ma yana zaune a falo yana ta murmushi, Shamsuddin dai bai lura da shi ba. Ummi, Abba ya amince in aure Farida. Ummi ta ɗaga hannu a sama ta yi hamdala tare da shafawa.
Suka yi ta murna. Can abban ya gyaran murya, da sauri suka juyo suna kallon shi. Shamsuddin ya karasa wajen shi ya rungume shi ya ce, "Nagode abba, nagode. Insha Allah ba zan baka kunya ba, I promise." Daga nan dukkanin su gidaje biyun suka fara shirye-shiryen biki, babu kama kama, babu kama kafan yaro. Shamsuddin na zuwa su sha hiran soyayyansu abun gwanin ban sha'awa. Shamsuddin ya turo da kuɗin sadaki ₦50,000, an yanka musu biki bayan wata 2 masu zuwa. Farida ba ta fita. In ba zuwa wajen Farida ba ta fin sati guda ba ta je wajen mahaifinta Malam Abdullahi ba. Sun shaku sosai da Shamsuddin don tare suke zuwa da ita. Da safe Alhaji Al-Mustapha ya shiga ɗakin Hajiya Amina, tana zaune a bakin gado ta zabga uban tagumi. Wajen side bed ya zauna ya ce, "Aminatu." Da sauri ta ɗago kanta ta kasa kallon idanuwan shi, ta mayar da kanta ƙasa tana wasa da bakin hijabinta. "Ina lissafi, in dai har lissafi na yana tafiya daidai, wannan satin kika gama iddanki, ko ba haka ba?" Ta ɗago kai alaman eh. "Don haka ina ganin lokaci yayi da zan ɗaura muku aure da wanda kike so." Shar hawaye zubo mata sosai, kalmar wanda take so da ya faɗa ya cike ta. Ya ci gaba da magana, "Na so a ce kin tare yanzu, sai dai ina tunanin tunda bikin princess ya kusa za mu ɗaura, kawai ki zauna a nan sai bayan biki kafin ki tare." Muku ta haɗe wani yawo mai zafi ba tare da ta samu kalma ɗaya da za ta ce mishi ba, sai gabanta da ke bugawa. "Hakan ya miki?" Ya jefa mata tambaya unexpected. Ƙara sun koyar da kanta ta yi, ya miƙe ya bar mata ɗakin. Yana fita ta fashe da kuka. Dadi ya kira ‘yan uwan shi na Yola ya ce don Allah in sun samu lokaci su zo, yana neman su, akwai muhimmin magana, sannan da kuma zancen maganan Farida na bukinta da ya taso. Abin da ya sa ce su zo bai je ba saboda yana son in sun zo ya roƙi iyayen nashi mata su yi mishi kwana 2 ko zai ɗan samu natsuwa kaɗan. Bayan sati 2 da wayansu suka iso kusan su 10. Momi na jin zuwansu gabanta ya hau dukan uku uku, sanda ma ta dafa jikin durowa don jirin da ya kama ta. Farida ce ta taimaka mata suka fito, sai tambayanta abin da ke damunta ake yi. Bayan gaishe gaishe ne suka ci abinci, aka fara taɓa hira sama sama. Faiza ta shigo da ɗan ƙaramin cikinta, ta yi kyau gwanin ban sha'awa, ta ɗan rungumo ɗan jaririn cikinta. Suka zauna tare, kowa da abin da ke ran shi na dalilin taruwansu a wannan da. Dadi ya gyara murya ya ce alhamdulillah, ya buɗe taro da addu'a, ya ƙara da cewa abin da ya sa na tara ku a nan don in gaya muku hukuncin da na yanke akan aurena da Amina. Gaba ɗaya suka zuba mishi idanuwa cikin tsoro, me zai ce? Alhaji Al'amin yayi wa Alhaji Al'amin yayan Hajiya Amina ya ce, Almustapha, wani irin magana ne wannan? Har akwai wani hukunci da zaka yanke akan auren ku? Hajiya Inna yar mahaifiyar shi Alhaji Al'amin ɗin kuma maman matar shi ta ɗaga mishi hannu alaman ya shiru. Alhaji Almustapha ya muskuɗa ya ce hukunci na na yanke bisa ga la'akari da na yi cewa ba ta cikin kwanciyar hankali da natsuwa a zaman aurena da muke da ita fiye da shekaru 20, sai na ga kamar ma ina cutar da ita ne. Na ga in har ina son ta to dole ne in nema mata kwanciyar hankali a matsayina na ɗan uwanta na jini mai fatan ganin ta cikin kwanciyar hankali. Zuwa wannan lokacin Ummi Hajiya Amina kuka take wiwi kamar ma wacce aka daka. Gaba ɗaya mutanen wajen suna cikin tashin hankali sosai. Sun ƙagara su ji ma me zai ce. Ya ci gaba da magana, don haka ma na yanke hukuncin rabuwa da ita don ta samu daman auren wanda take so cikin farin ciki. Hajiya Inna da Hajiya Hauwa mahaifiyar Amina suka zaro ido waje tare da miƙewa tsaye. Alhaji Al'amin kuwa cewa yayi wannan ai zancen banza ne, zancen wofi. Har akwai wani auren soyayyen da za ta yi a nan gaba? Wa za ta so a duniyan nan bayan kai? Shekara 20 ba kwana 20 ba ne. Farida was very shocked. Ta dafa ƙirji tare da zaro ido waje cikin tsoro. Fa'iza, Fahad, Salim kuma fashewa suka yi da kuka sosai. Sai ka ce an ce musu mahaifiyarsu ta mutu ne. Kukan da suke ya rikita wajen gaba ɗaya. Hajiya Hauwa ta ce ya salam, wai so kuke ku kashe mu kafin ma hankalin ku ya kwanta ne saboda Allah? Wai da wanne kuke son ma mu yi ne? Da an kashe wannan wutan sai ku kunna wata? Me yasa ma ba ku tausayin mu ne? Me yasa? Me yasa rayuwarku take so ta zama a haka ne? Zuwa wannan lokacin Hajiya Amina kukan da take yi ma ya wuce misali, har da shesheka yaranta guda uku Fa'iza, Fahad, Salim suka rungume ta suna kuka sosai. Fahad ya ce Mummy don Allah kar ki bar mu. Ina za ki tafi har hankalinki ya kwanta bayan muna nan? Mummy, Mummy me yasa kika zaɓi ki rabu da mu? Mummy me muka yi miki? Tashin hankali.
To, wai an ce soyayya ba ta tsufa, haka nan kuma ƙiyayya. Kai, mata suna haƙuri. Wannan maganar kuma haka take fa. Mun sha jin ire-iren waɗannan labaran fa. Tsofi fa suna cewa fa tun da suka yi auren nan fa, aka rufe su aka kai su ɗakin nan fa, ba su fa taɓa samun rana ɗaya da suka ji suna son mijin nan fa. To wai me yake kawo hakan ne wai? Abin da yake kawo irin wannan abun kenan, iyaye su suke yin aure ba san cewa yaro baya so ba ne. To tun da dai kuma yana haƙuri ya zauna cikin baya so ɗin amma zai yi biyayyar aure ɗin, to ai haka ake so ko. Amma kuma sai dai zuciyar nan za ta dinga zama cikin ƙuna da ɓacin rai ne ko? To Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da shi ne fi alkhairi, dan shi ne fi sanin daidai a rayuwarmu baki ɗaya. Sai mu ce sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Yanzu kan dai mun ɗauko gangara, labarinmu ya kusa ƙarewa insha Allah.